Mayakan Houthi a Yaman sun ayyana hare-haren da ƙasar Isra'ila ta kai a babban birnin ƙasar na Sana'a, wanda ya ajalin firaministan ƙungiyar tare da wasu daga cikin manya-manyan jagororin ƙungiyar har mutum 20, a matsayin wani babban al'amari wanda ba zai tafi a banza ba. Yayin da shugaban dakarun ƙungiyar ta Houthi na Yaman, wanda ya samu tsira da ransa a hare-haren na ƙasar Isra'ila, ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙasar ta shirya wa samun mummunan martani akan ayyukan da ta gabatar, inda ya ayyana cewa zuwa yanzu ƙasar ta sa ran samun wasu tarin hare-hare a nan ba da jimawa ba, wanda ba ta taɓa samun kwatankwacin irinsu daga gurin mayaƙan na Houthi ba. Zuwa yanzu dai hare-haren sun kawar da Minister of Economic, sun kawar da Deputy Prime Minister, wato mataimakin Prime Minister na ƙasar ta Yaman. Ƙari da hare-haren sun kawar da Minister of Economic, sun kawar da Minister for Welfare na yankin na Houthi, sannan sun kawar da Minister of Justice, sannan sun kawar da ministoci da dama dai aƙalla mutum 20 ake lissafi zuwa yanzu, yayin da ƙungiyar mayaƙan ta Houthi suka tabbatar da jajircewarsu domin ganin sun mayar da martani mafi zafi ga mahukuntan a ƙasar ta Isra'ila. A ɓangare guda, mahukunta a ƙasar Iran sun yaba wa jajircewar mayaƙan ƙungiyar tare da alhinin abin da ya samu ƙungiyar na zafi da raɗaɗi, tare da ayyana hakan a matsayin wata sadaukarwa da tare da tabbacin cewa waɗanda suka rasa rayukansu a hannun mayaƙan na Isra'ila da tabbacin cewa sun yi shahada. To sai dai a cikin wani babban mai da martani wanda ƙasar Isra'ila ta yi biyo bayan nasarar da mayaƙan Hamas suka samu akan sojojinta a cikin daren da ya gabata, wanda ya yi nasarar kawar da manya-manya daga cikin dakarunta tare da raunata adadi mai yawa wanda mayaƙan na Hamas suka aiwatar, wanda bayan jim kaɗan da kammala kai harin, wanda ya kasance mai magana da yawun bakin ƙungiyar ta Hamas, wato Abu Ubaida, ya fito ya wallafa a shafinsa tare da irin nasarar da suka samu, sannan ya ayyana cewa suna cikin zirin Gaza tare da waɗanda aka garkuwa da su na mayaƙan Isra'ila, kuma ba su fita sun bar gurin ba, sannan za su ci gaba da fafatawa da dakarun na mamaya, tare da ayyana musu cewa da hare-haren da ƙasa take kaiwa, matuƙar harin ya taɓa wanda daga cikin waɗanda ƙungiyar take riƙe da su, to za su fito su gabatar da hujjoji tare da gabatar da gawar wanda ƙungiyar ta kawar a ƙoƙarin da take yi na yunƙurin zaƙulo mayaƙan Hamas. To sai dai a jiya ƙasar ta Isra'ila ta kai wani mummunan farmaki a wani yanki a Gaza akan wani gida inda suke da tabbacin nan ce maɓoyar ta Abu Ubaida. To sai dai har zuwa yanzu ƙungiyar ta Hamas ba ta fito ta mai da raddi akan farmakin ba, inda Isra'ila tabbatar da cewa matuƙar Abu Ubaida fa yana cikin wannan gida, to suna tabbatar da cewa zuwa yanzu sun samu nasarar kawar da shi. Sai dai har yanzu ƙungiyar ta Hamas bai fito ta maganta akan harin da ƙasar Isra'ila ta kai ba, kuma shi ma Abu Ubaidan bai fito ya ayyana cewa yana raye zuwa wannan lokaci ba. To sai dai zuwa yanzu ana dakon martani daga ƙungiyar ta Hamas akan harin na ƙasar Isra'ila, shin ya ritsa da shugabanta ko kuma har zuwa yanzu dai shugaban yana raye? Hare-haren ƙasar Isra'ila yana ƙara zafafa gurin ganin cewa ta kai ta ƙaddamar da shi akan jagororin ƙungiyar Hamas domin ganin ta raunata ƙarfin ƙungiyar. To sai dai jim kaɗan da kai harin a jiya, rundunar ƙungiyar ta Hamas ta gabatar da hoton tsohon shugabanta wanda ya sami shahada a hannun sojojin ƙasar ta Isra'ila tun a karon farko, tare da waɗansu bayanai, wanda ya kasance shine karo na farko da ƙungiyar ta wallafa hoton shugaban nata tun bayan ikirarin Isra'ila na kawar da shi a cikin hare-haren da ta gabatar a baya.